Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Duniyar Kimiyya. Shirin da aka tsara akan kimiyya da fasaha, inda kuma muke tattaunawa akan jadawalin koyarwa na makarantun sakandare. Kuma muke magana akan duniyar mu da kuma duniyar sararin samaniya. Wani zubin kuma, ko kuma mu ce bugu da ƙari, muke tattaunawa da masana ƙwararru akan abubuwan da suka shafi al'amuran kimiyya da fasaha na yau da kullum. Tare da ni mai gabatarwa Bashir Idris Abubakar. Masu kallo, kafin shirin namu ya ɗaura, muke cewa ku dakace mu. Barkamu da dawowa masu kallo. A yau cikin shirin Duniyar Kimiyya, duba ga cewa abin da za mu tattauna ko kuma babban baƙonmu na wannan shirin yana da abubuwan faɗa da yawa, ba za mu samu daman kawo muku ɓangaren tsokaci ba, za mu je kai tsaye ne mu gabatar da babban baƙo, bayan haka sai mu tsunduma cikin tattaunawa. Babban baƙo, barka da zuwa zauren Duniyar Kimiyya.
Barka dai.
Na'am, da fatan ka iso lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Na'am, a daidai wannan gaɓar na san masu kallo za su san da wanda muke wato tare a cikin wannan zauren.
Sunana Kamil Yahaya.
Na'am.
Ni ne shugaban kamfanin Kamil Welding Service.
Na'am.
Wanda muke zaune a ƙarƙashin ƙananan masana'antu.
Na'am.
Wanda federal government ta samar da gurin da muke wayannan sana'o'i namu.
Na'am. To Malam Kamilu, ni a sanin da na maka Injiniya Kamilu na san ka.
To muna iya ƙoƙarin mu dai.
Na'am. To masu kallo, wannan dai Injiniya Kamilu mutum ne da ya shahara a fannin ƙira da kuma ƙirƙiran abubuwan da ke abubuwan more rayuwa, waɗanda suka haɗa da injin markaɗe, injin na casa, injin haɗa yogurt, injin na wato samar da ƙanƙara na cold room kenan, sai kuma injimin casan hatsi da sauransu. A yau za mu tattauna da Injiniya Kamilu akan matakan da ake bi don wato ainihin ƙirƙiran injin markaɗe. Nan gaba insha Allahu za mu ƙara gayyato shi zuwa wannan zaure inda zai ƙara wato wayar mana da kai ko kuma ƙara ilmantar da mu akan wani abun daban wanda shi ma ya shafi ƙirƙira. To Malam Kamilu, injin markaɗe.
To, injin markaɗe dai, da muna da injin markaɗe wanda misali muke yin sa wanda kowa da kowa ya sani.
Na'am.
Amma yanzu yadda fasaha ta shigo da kimiyya da kula da jikin 'yan adam da me zai kare musu lafiya, mun ƙirƙiri sabon injin markaɗe wanda shi da kulawar hukumar da take kula da abinci ta Najeriya, wato NAFDAC. So yanzu injin markaɗen mu da muka ƙirƙiro muke a ƙarƙashin ƙananan masana'antu da muke zaune, an ƙirƙiri injin markaɗe wanda zai zamo na stainless ne.
Stainless.
Stainless wanda ba zai yi tsatsa.
Farin ƙarfe kenan.
Farin ƙarfe. So kaga za a kula da lafiyar jikin mutum wanda wancan yana iya tsatsa. Duk da dai shi ma wancan lokacin kimiyya ce ta kawo shi.
Na'am, to shi tsatsar na haddasa cutar daji, kansa kenan.
Eh, tana haddasawa.
Na'am.
Saboda ita wannan tsatsar ita tana haɗuwa da abin da ake niƙa ko a markaɗa kuma a tafi aje a cinye shi a cikin ciki.
Na'am.
So kuma yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, zai zo ya haifar da abin da kuma ba shi ake da buƙata ba.
Na'am, Injiniya Kamilu, a farko dai zan so ka gaya mana da ni da masu kallo, idan za ka yi injin markaɗe, me da me ake buƙata?
To da farko idan za ka yi injin markaɗe irin wannan wanda na gaya maka, ana da buƙatar ka fara zama ka fitar da tasawirar shi kansa injin da za ka yi.
Ma'ana zanen kenan.
Zanensa.
Na'am.
So in ka fitar da tasawirarsa, sannan sai ka fara cewa to yanzu zan yi shi ne da ƙarfe kaza. Misali mu ce farin ƙarfe stainless wanda zai, misali mu ce kamar kana da buƙatar rabin sheet a cikin sheet guda. Kaga za mu iya kiransa 4x4. Shine zai haifar maka da wannan injin da kake ƙoƙarin ginawa.
Na'am.
So daga wannan zanen sai kuma ka zo ka yi awo.
Na'am.
Awo shi zai fitar maka da iya mashin ɗin da kake da buƙata.
Na'am.
So sannan in ka gama awo, sannan sai kuma ka zo ka fitar da yanda za ka zana, ka fitar da shi ɗaya bayan ɗaya, ka yanka kenan.
Na'am.
Bayan ka yanka ka ajiye shi kuma ka kalle shi akan tebur cewa eh, zane na da yanka na suna nan daidai.
Na'am.
So sai kuma a zo batun haɗawa.
Na'am.
So kaga za ka zo ka fitar da gurin da za a fara zuba kayan kafin ya zo ya bi pipe ɗin da zai je ya haɗu da disc ɗin da zai niƙa.
Na'am.
Ko ya markaɗa.
Wato haƙoran kenan.
Kamar Faifai kenan.
Faifan.
Wanda zai ringa niƙawa. Ko mu ce mu kira shi kamar dutse.
Mai kama da washa. Dutse, okay.
Dutsen niƙa da zai niƙa, sannan su zo su haɗu. Sannan daga nan in ya niƙa, sannan kuma sai ya fito ya zuba a cikin mazubin da ake da buƙata. So ka ji yadda shi za ka fara ɗauko yadda za ka yi abu.
Zane da gina shi kan injin kenan.
Haka, zane da gina kan injin.
To ya shi kuma injin bayan mai samar da wutan da yake wato juya Yawa.
Yake niƙa kenan. So yanzu misali, bayan ka zo ka gama wannan, ka samar da zanenka, ka samar da komai, ka zo ka haɗa shi, sannan sai ka fara tunanin ina za a kai injin. So sai mu ce to in na wuta ne, mu sa masa injin wuta in wajen ana samun wuta. In ba a samun wuta, sai mu ce to mu sa injin fetur. In kuma injin fetur ɗin muna ganin zai yi wannan, sai mu nemi injin diesel. So shine wannan injin da zai zama in ka tashe shi, shi zai juya injin, sannan ka iya zuba abin da zai markaɗa ko ya niƙa maka. So shine abin da yake.
To shi injin na diesel ko na wuta ko na fetur, shi daban ake siyo shi a ɗaura, ko kuma dai ku kuke haɗa shi kuke ruwa?
A wannan shi kuma siyo shi muke. Kamar yadda duk duniya kusan in ce kira, za a ga kamfani yana sarrafa wani abu, sai ya je kuma wani kamfanin sai ya siyo wani abu, sai ya haɗa, sai ya tashi mashin ɗinsa. So mu ne muke haifar da jigon injin. So wancan shi kuma da ke kawai prime mover ne, za mu je mu siyo shi ne daga kasuwa, mu zo mu haɗa. Shi ne wanda za su haɗu su ba da injin. So shi ne yadda.
In dai na fahimci bayananka, shi injin markaɗe ana fara shi ne ta wato a samo ƙarfen farin ƙarfe, Sai a zana taswirar yadda ake son injin.
Sai ka fara yin zanenka. Yawwa, ka zana tasawira, sai ka yi awo.
Sai a yi awo.
So daga awo sai ka gane cewa ina da buƙatar plate kaza mai faɗi kaza, tsayi kaza, shine zan je in nemo.
mai faɗi kaza,
To in ka zo ka nemo ka ajiye, sai ka duba zanenka, sai ka ringa fitar da wannan plate ɗin da ka samu har ka samar da injin ka. Sannan sai ka zo kuma ka haɗa shi, ka yi welding. Ka gama, sai kuma a yi finishing yanda ba zai samu ya yanki mutum ko sauransu ba haka. A dai duba haɗarinsa a gyaggyara, sannan kuma sai a samar da wancan abin da zai ringa motsa shi. Tunda shi siyo shi za ka yi daban, sai ka haɗa shi, sai ka motsa shi, sai an samu mashin kenan.
Na'am. So godiya muke da wannan takaitaccen wato bayani akan ƙirar injin markaɗe.
Haka sosai.
Masu kallo, yanzu dai kuna tare da mu a cikin shirin Duniyar Kimiyya, inda muke tattaunawa da Injiniya Kamilu, wanda ƙwararre ne a abubuwan da suka shafi ƙirƙira wanda ake kira fabrication. Kuma mun lalubo wannan bawan Allah ne a cibiyar raya masana'antu da ke nan jihar Kano. Na'am, to godiya muke, Malam Kamalu, dan ni na gamsu, gani nake ma kamar in naje yanzu na fita zan iya ƙera.
Kai ma za ka iya ƙera. To Alhamdulillah, haka muke da buƙata.
Na'am, to masu kallo, bari mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba daga inda muka ɗaura.